بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan Septamba, watan tara kenan, shekara ta 2024, wanda muna cikin wannan littafi da muke karanta shi na Sharh Shurutus Salah wa Arkaniha wa Wajibatiha. Da muna cikin rukunan sallah, muna kuma cikin babban rukuni wanda shine suratul Fatiha, wanda mun tsaya a za mu tashi a yau a aya ta 6. Allah yake cewa siratal ladina an'amta alaihim. Bayan mai sallah ya karanta ya roki Allah subhanahu wa ta'ala akan ya shirar da shi hanya madaidaiciya, inda Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim. Bawa a nan yana roƙon Allah, yana addu'a akan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mishi, ya shiryar da shi, sannan kuma ya tabbatar da shi akan tafarki na gaskiya, akan hanya madaidaiciya. Shine Allah ke ta siratal ladina an'amta alaihim. Wace hanya bawa yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi akan ta? Shine Allah ke ta siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba wanda kai fishi da su ba kuma ba batattu ba. Malam yake cewa tariqul mun'im alaihim, ai hanyar waɗanda kai musu ni'ima su wane ne? Shine wanda ya zo a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa dalil qawluhu ta'ala, dalilin hakan shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana su wane ne waɗanda ya yi ni'ima a gare su, ya yi musu ni'ima a nan duniya kuma zai musu ni'ima a gobe alkiyama a ranar lahira. Shine Allah ke cewa man yuti'i Allah war rasul, kuma wanda yayi da'a ga Allah da kuma wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Allah ke cewa me sakamakon shi? Shine fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, suna waɗanda suna tare da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ni'ima, minan nabiyyin, daga cikin annabawa, wasiddiqin, da kuma siddiqai, washuhada'i, da kuma shahidai, wasalihin, da kuma salihan bayi. Shin Allah ke cewa hasuna ula'ika rafiqa, ma dalla da wannan tawaga, waɗannan mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ni'ima. Malaki cewa ghairil maghdubi alaihim, waɗanda ba waɗanda kai fishi da su ba, wa humul yahud, wanda su ne Yahudawa, ma'ahum ilmun wa lam ya'malu bihi, suna tare da ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sani, Allah ya ba su ilimi, amma sai dai ba sa amfani da ilimin su, ba sa aiki da ilimin su. Tas'alullaha ay yujannibaka tariqahum, kana roƙon Allah ya nesantar da kai daga hanyarsu, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsiratar da kai daga hanyarsu, daga tafarkinsu, wala dhallin, ba kuma batattu ba, wa humun nasara, wanda su ne nasara, ya'buduna Allah ala jahlin wa dalal, suna bautata Allah subhanahu wa ta'ala a bisa jahilci da bata.
Tas'alullaha an yujannibaka tariqahum, wanda shi wannan kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da kai daga bin tafarkin su, bin hanyar su. Malam yake cewa wa dalilu dallin qawluhu ta'ala, dalilin waɗanda suke aiki akan ɓata, suke bautata Allah subhanahu wa ta'ala akan jahilci a bisa ɓata, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Allah ke cewa ka ce da su, shin ba na ba ku labarin waɗanda suka fi asaran ayyukansu ba? Su ne waɗanda suka ɓata, su ne waɗanda ayyukansu suka ɓaci a nan gidan duniya. Bi ma'ana su ne waɗanda suka ɓata ayyukansu a nan gidan duniya, alhali kuma suna tsammanin cewa suna kyautata aiki. Bi ma'ana su ne waɗanda suke bautata Allah subhanahu wa ta'ala a bisa jahilci, a bisa rashin ilimi, suna bauta Allah subhanahu wa ta'ala bisa ɓata, alhali kuma suna zaton cewa suna kyautata ayyuka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba a bauta mishi a bisa jahilci. Ana bauta Allah subhanahu wa ta'ala ne a bisa doron ilimi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani inda yake cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni akan a san shi kafin ka bautata mishi, ka san Allah subhanahu wa ta'ala kafin ka bautata mishi. Malam ke cewa wal hadithu anhu sallallahu alaihi wa sallama, haka nan akwai hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama inda yake cewa la tattaba'unna sanana man qablakum hazwa al-qudhati bil qudha hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a nan yana nuni akan cewa wannan al'umma tashi za ta bi hanyar Yahudawa da Nasara, za ta dinga kwaikwayonsu, hazwal qudhati bil qudha hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi na Abi Sa'id yana bayyana mana cewa wannan al'umma tashi za ta bi hanya ta Yahudawa da Nasara, hazwal qudhati bil qudha, kaman kace bamba to bamba, bi ma'ana duk inda Yahudu da Nasara suka yi duk abin da suka aikata, su ma za a samu waɗansu mutane daga cikin wannan al'umma za su aikata, za su bi su, ko da a ce za su shiga ramin damo ne saboda ƙanƙanta shi, to wannan al'umma ita ma za ta bi su a baya. Shine sahabbai suka ce qalu ya Rasulullah al-yahud wan nasara. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya ma'aikin Allah, shin yahudu dai da nasara? Qala faman? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to su wane ne? Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Haka nan hadisi na biyu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iftaraqat al-yahud ala 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ala 72 firqa wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana bayani akan cewa wannan yana bayani akan cewa Yahudu sun kasu gida-gida har zuwa ƙungiyoyi 71. Nasara su ma sun kasu, sun rabu ƙungiyoyi-ƙungiyoyi har zuwa kaso 72. Haka nan wannan al'umma ita ma za ta kasu gida-gida, ƙungiyoyi-ƙungiyoyi har zuwa 73. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu suna cikin wuta. Kulluha fin nar illa wahida. Dukkanin suna cikin wuta sai dai guda ɗaya daga cikin kaso 72, daga cikin kaso 73 nan, dukkanin 72 ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kira suna wuta sai dai guda ɗaya. Qulna man hiya ya Rasulullah? Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, wannan wace kungi, wannan su wane ne ya ma'aikin Allah, wace ce daga cikin su?
Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, yake siffanta musu wannan ƙungiya ko kuma wannan jama'a, shine ma ake yake cewa man kana ala mithla ma ana alaihi wa ashabi, wanda ya kasance akan kwatankwacin abin da nake kan shi, akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kan shi da kuma sahabban shi. A cikin ayar da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana hanyar waɗanda ya yi ni'ima a gare su, su ne annabawa da kuma siddiƙai da kuma shahidai da kuma salihan bayi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana waɗanda kuma ya fushi a gare su, a kansu, wanda su ne Yahudu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sani, ya ba su ilimi daga gare shi, amma sai suka bijire, sun san gaskiya amma ba za su aiki da ita ba, suka take saboda girman kai. Su kuma Nasara, Allah subhanahu wa ta'ala, su kuma Nasara suna bautata Allah subhanahu wa ta'ala a bisa me? A bisa doro na jahilci. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana maka kai musulmi waɗannan hanyoyi guda biyu akan me? Ka nisance su, kada ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka bi Allah subhanahu wa ta'ala a bisa doron jahilci. Wanda wannan yana nuna maka me? Ka tashi ka nemi ilimi, ka tashi ka nemi ilimin addini, saboda rashin ilimi shine ne zai sa ka je ka bautata Allah subhanahu wa ta'ala bisa jahilci, amma kai shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kai aikata abin da Allah baya so baya ƙauna. To maganin jahilci shine me? Ilimi, neman ilimi, wanda wannan ya zama wajibi a gare ka, a gare mu, mu tashi mu nemi ilimin addini, don mai mu tsira da shine za mu tsira, da shine za mu san tauhidi, mu san kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, mu san yaya za mu bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ilimi, to sai ka yi amfani da iliminka, kada ka bi hanyar Yahudu, kada ka yi kwaikwayo da su, saboda me? Su Allah ya riga ya ba su ilimi, amma me? Sun take gaskiya, ba sa aiki da ita, ba sa aiki da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Saboda haka dukkanin waɗannan hanyoyi guda biyu ɓata ne, suna kaiwa ga fushin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye mu. Idan bawa ya kammala karanta wannan sura ta suratul Fatiha, ana so me ya ce me? Amin. Kana kaiwa siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan sunna ce ga liman ga kuma mamu ku ce amin. Me ma'anan amin? Shine Allah ka amsa. Allahumma stajib. Bi ma'ana ya Allah ka amsa, ka amsa wannan addu'a da muka yi, ta roƙonka da muka yi akan ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su, ba kuma hanyar waɗanda kai fushi a kansu ba, ba kuma ɓatattu ba. Sannan sunna ne shi ma wannan a cikin sallah kenan, hatta a wajen sallah ana so idan mutum ya karanta suratul Fatiha shi ma ya faɗi wannan ya ce amin, wanda Ibn Kathir Allah ya mishi rahma yake cewa yustahabbu liman qara al-Fatiha an yaqula ba'daha amin. Ana so ga wanda ya karanta Fatiha bayan ya gama ta ya ce me? Ya ce amin. Qala ashabuna wa ghayruhum wa yustahabbu dhalika liman huwa kharij as-salah Wa yata'akkadu fi haqq al-musalli wa sawa'un kana munfaridan aw ma'mun fi jami' al-ahwal. Malaka Ibn Kathir Allah ya mishi rahma yake cewa haka nan ma an so ga wanda yake wajen sallah, bi ma'ana kana ka karanta suratul Fatiha, to shi ma an so ka ce amin. Sannan kuma faɗan hakan yana ƙara ƙarfafuwa, yana ƙara tabbata a haƙƙin wanda yake cikin sallah, sawa'un liman ne ko yana sallah shi kaɗai ko kuma mamu ne. A cikin kowanne yanayi ana so idan ka karanta suratul Fatiha ana so ka ce amin. Saboda an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qala al-imam, idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan liman ya ce ya karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ku ce amin. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-mala'ika ghufira lahu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wanda maganar shi ta dace da maganan mala'ika to za a gafarta mishi. Hakanan Abu Huraira ya ƙara rawaitowa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza amana al-imam fa aminu. Idan liman ya ce amin, kuma sai ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'min al-mala'ika ghufira lahu. To dukkanin wanda amin ɗin shi ta dace da amin ɗin mala'ika to za a gafarta mishi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Lallai bawa a wannan sura ta suratul Fatiha yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan me ya shirar da shi akan hanya madaidaiciya, wanda ita ce hanya Allah, hanyar waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ni'ima daga annabawa da siddiƙai da salihan bayi da kuma shahidai, wanda shine kaman faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraq bikum an sabili. Wannan hanyar miƙaƙƙiyar hanya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ni'ima ita ce kaman faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa lallai wannan tafarki na ne miƙaƙƙe, saboda haka ku bi shi, kada ku bi waɗansu hanyoyi sai su kawar da ku daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, sai su kawar da ku daga me tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zana layi guda ɗaya miƙaƙƙe, a gefen kowanne layi sai ya a gefen a hagu da dama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zana ƙananan layuka, hagun layin hagun wannan layi miƙaƙƙe da daman shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a gefensa guda biyu sai ya zana waɗansu layuka layuka layuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wannan miƙaƙƙen layin yake cewa haza sabilullah, mana wannan ita ce hanyar Allah, a miƙe take ba ta da kwana-kwana. Dukkanin kuma waɗannan ƙananun hanyoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zana a gefen wannan sirati, a gefen wannan hanya, to shi ma ake sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan kowace hanya akwai shaiɗani yana kira zuwa gare. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya. Saboda haka da wannan za mu san cewa hanyar Allah subhanahu wataala a miƙe take, hanya ce guda ɗaya a miƙe take, shine alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisan da suka gabata ya bayyana mana cewa wannan al'umma tashi za ta bi sahun Yahudu da Nasara inda yake cewa la tattaba'unna sanana man kana qablakum. A sanan a nan ana nufin me?
Hanya ta farki da kuma ayyuka irin na Yahudu da Nasara. Ma'ana, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi yana bayanin cewa wannan al'umma za ta kwaikwayi, za ta bi Yahudu da Nasara a cikin ayyukansu da kuma yanayin da suke gudanar da rayuwa. Bi na sau da ƙafa, tsananin bi za su bi su, bi mai tsanani ta yadda za su bi su bamba to bamba. Duk inda ba Yahude da Nasara, duk inda Yahuda da Nasara suka ajiye ƙafa, to su ma musulmai za su bi su. Za su bar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana irin tsananin bin da za su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya suranta mana shi, inda wani hadisi yake cewa shibran bi shibr. Shibr shine me wannan ta wannan bi ma'ana wannan shine shibr. Bi ma'ana ko yaya ba Yahude ko ba Nasare, Yahudu da Nasara, duk takun da suka yi, to kuma za ku zo ku sa ƙafafunku a wannan takin da su. Haka idan ma zira'i ne, gwargwadon zira'i ne suka karkashe, to kuma za ku bi su. Wanda wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana irin tsananin bin da za mu yi wa Yahudu da Nasara a cikin rayuwarsu yau da gobe. Wanda shi a cikin hadisi da makaranta na farko shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce hazwal qudhati bil qudha. Al qudha a nan shi idan ka ɗauki mashi, abin da ake sa a bayan mashin nan, wanda za kamar gashi wannan da ake sa, ai gashi ne guda biyu daidai da si, bi ma'ana iri ɗaya daidai da tsawon su ɗaya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuni akan cewa za mu bi su, za mu kasance daidai da daidai da su wajen al'amuran su na yau da gobe. Wanda kuma wannan mu'jiza ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Lallai wanda abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a cikin wannan hadisi ya riga ya wakana, ya faru, amma yana ma faruwa a yanzu a yau da gobe mu. Wanda za mu ga yadda da yawa daga cikin musulmai a wannan zamani yadda suke bin Yahudu da Nasara cikin al'amuransu, cikin rayuwarsu, cikin al'adodinsu, cikin abubuwan da suke gabatarwa. Hakanan sun bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda suke koyi da su cikin abin da yake na tufafi, cikin abin da yake na ɗabi'unsu, sa'un maza ne ko mata ne, inda za mu gani a yanzu an ɗauke su ne abin koyi. Ana ganin idan ma baka kwaikwayon su kaman kai ba gidaje ne, baka waye ba, kana cikin duhu. Ana ganin fitar da tsiraici shine wayewa, wanda kuma al'adansu ne. Haka nan idan ka ɗauki yanayin sa tufafi, da yawa daga cikin musulmai, yadda da Yahudawa da Nasara suke sa tufafi sun kuma suna sa. Haka nan idan ka duba wajen aski, irin wani aski da suke yi, za ga al'ummar musulmi waɗansu daga yawa daga cikin suna kwaikwayon. Haka nan fitar da tsiraici, sa'an yanayin yadda mata suke shiga. Haka su ma al'umma, wannan al'umma matan mu suna kwaikwayon su. Haka nan wajen abin da shafi bukukuwa da ɗaurin aure. To duk za ku ga wannan al'umma da yawa daga cikin wannan al'umma suna kwaikwayon Yahudu da Nasara. Wanda kuma wannan hakan ba ƙaramin haɗari ba ne, babban haɗari ne. Wanda ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni akan haka, akan kada mu sake mu bi su mu kwaikwaye su. Wanda hadisai da yawa sun zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna nuni akan me a saɓa wa Yahudu da Nasara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana saɓa musu, wanda wannan ƙa'ida ce a cikin shari'a.
Akwai al'amura da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ko kuma ya aikata ko ya faɗa wanda suke nuni akan cewa a saba Yahudu da Nasara. Hadisi ya zo daga Anas, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda yake gaya mana cewa Yahudu da Nasara, Yahudawa sun kasance idan mace tana jinin al'ada, tana cikin al'ada a cikinsu, sun kasance ba sa cin abinci tare da ita, ba sa zama guri ɗaya tare da ita, bi ma'ana ba suna ƙaurace wa matayensu a lokacin da suke jinin al'ada. Sai sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka tambaye shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya sahabban shi akan cewa su aikata komai, inda yake ta isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata dukkanin komai ga matayenku, bi ma'ana ku ci abinci tare da su, ku kwanta tare da su, ku sha ruwa tare da su, ku wanka ta, ku yi komai tare da su. Sai dai abin da yake na kwanciyar aure shine wannan ba za a yi ba har sai ta riga ta yi tsarki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ku aikata komai da komai tare da su. To shine yayin da wannan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga ya umarci al'ummar musulmi su aikata, to yayin da wannan ya isa kunnan Yahudawa sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fi. Suna nuni ga cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai bar wani abu ba wanda suke aikatawa face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba musu a cikin shi. Wani hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Haka nan wajen sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni akan me mu saba musu. Sun kasance idan suka suna cewa assalamu alaikum, bi ma'ana mutuwa ta tabbata a gare ku, assalamu alaikum. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni akan kada amsa musu, sai a ce musu wa alaikum, yana kuma tare da ku, kuma mutuwa ta tabbata a gare ku. Idan Kirista ya maka sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, kada sai ka ce wa alaikum. Saboda ba za ka mayan mishi ba kamar da za ka maye wa ɗan uwanka musulmi, ba za ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ga a nan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan mu saba musu. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi inda ke cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Anan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna akan cewa dukkanin wanda ya kwaikwayi waɗansu mutane to yana tare da su, yana cikin su. Dan ya kasance dukkanin al'amuranka kana kwaikwayi Yahudawa da Nasara, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce kana tare da su. Dukkanin mutumin da ke kwaikwayon su yana bin su sau da kafa, to yana tare da su. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara musu yadda. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gan shi da waɗansu kaya tufafi waɗanda aka yi musu rini, ya gan shi da waɗansu kaya mu'asfarai ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadhihi min thiyabil kuffar fala talbasha. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa lalle wannan tufan da take jikinka, lalle waɗannan tufafi ne na kafirai, ya daga cikin tufafi na kafirai, saboda kada ka sanya su. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan a sanya waɗannan tufafi ɗin. Hakanan idan muka tuna ƙissa ta kiran sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin yana damun shi, ta yaya zai a tara mutane a yayin da lokacin sallah yayi. Yana so ya samu wata hanya wacce za a sanar da mutane idan lokacin sallah yayi su taru su sallah a cikin jami'a, cikin masallaci. To sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Waɗansu suke ba da shawarwari, waɗansu suka ce a kafa tuta lokacin kiran sallah, idan ya yi lokacin sallah a kafa tuta, yana dukkanin wanda ya gani zai san lokacin sallah ya yi, sai ya taho masallaci. Waɗansu suka ce a'a, a busa ƙaho. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi haka, saboda me? Na Yahudawa ne. Waɗansu suka ce a kaɗa ƙararrawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi, ce wannan shi ma na Nasara ne. Sai ɗaya daga cikin sahabbai wannan abin shi ma ya dame shi, ya tafi yana bacci, sai Allah subhanahu wataala ya sa ya mafarki na kiran sallah irin wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Wannan sahabi yayi mafarki yanayin kiran sallah, sai ya zo yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan. Kun ga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba Yahuda da Nasara, saboda an ce a yi amfani da ƙaho ko ƙararrawa, ya ce bi ma'ana ya ce wannan na Yahudu da Nasara ne. Haka nan yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi akan a saba wa Yahudu da Nasara, shine idan Allah subhanahu wataala ya azurta ka da furfura, ya maka tsawon rayuwa, gashinka, gemunka ya kasance fari fat, to ana so me ka canza shi, ka rina shi, ka samu lalle ka rina shi. Manzo hadisi ya zo daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa daga Abi Hurairah, Allah ya kara mishi da yake cewa innal Yahuda wan nasara la yusbighun fa khalifuhu, muttafaqun alayhi. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle yahudu da nasara ba sa rina, ba sa yin rini, saboda me? Saboda haka ku khalafa musu, ku saba musu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. A ɗaya hadisin kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ghayru shiyab wala tushbihu bil yahud wala bin nasara, ghayru shayb wala tushbihu bil yahud wala bin nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku gayyara, ku canza furfura, kada ku yi kamanceceniya da Yahudu da Nasara. Kuma kenan a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni akan a saba wa Yahudu da Nasara, saboda su ma sun ajiye mu, mu muna ajiye mu, addini ya umarci akan mu ajiye mu. To a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni akan a saba mu, saboda me? Su suna barin shi fari fat. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan me? Akan a canza shi da rini, kada a bar shi kamar yadda suke barin shi. Haka nan idan ba mu manta ba, azumi na Ashura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumce shi, sannan kuma ya umarni ne akan azumci azumin Ashura. To shine ake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama innahu yawmun tu'azzimu al-yahudu wan nasara. Lalle wannan yini ne, wata rana ce da Yahudu da Nasara sun girmama ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa idza kana al-'am al-muqbil insha Allah sunna yawm at-tasi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya kasance, idan shekara mai zuwa ta kasance in Allah ya yarda, to za mu azumci ranar 9 ga wata. Shi sa ake so me a azumci ranar 9 ga wata, ranar Tasu'a, da kuma shi ita kanta ranar Ashura ɗin. Idan me baka samu dama ka azumci ranar 9 ga wata ba, sai me ka azumci ranar 11 ga wata. Bi ma'ana a saɓa Yahudu da Nasara ta yadda suke gabatar da wannan ibada tasu ta girmama wannan rana. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala bai raya shi ba har ya kai ga shekara mai zuwa baɗi kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi. To saboda haka waɗannan hadisai da suka gabata suna nuni akan cewa Mu saɓa wa Yahudawa da Nasara cikin abin da yake ɓanci nasu ne, mu saɓa musu, kada mu kamanceceniya da su wajen bukukuwansu da suke gabatarwa, wanda za ku ga da yawa daga cikin musulmi su ma sun kwaikwaye su cikin waɗansu bukukuwa da yawa a cikin shekara, ko kuma mu kwaikwaye su cikin abin da suke yi na sa tufafi, wanda ya keɓanci nasu ne ya kasance mana kwaikwayon su. Dukkanin abin da suke aikatawa wanda nasu ne ba a yi tarayya da su a ciki ba, to wannan ya zama wajibi akan musulmi ya ƙaurace musu ya kuma saba musu, saboda mai musulmi duk inda aka gan shi ana so a gane wannan musulmi ne, wannan musulmi ne. Wanda da yawa za ka dinga jin kisoshi suna faruwa musamman a wannan ƙasa ko a wannan gari da sauran gurarraki wanda akwai nasara da akwai kiristoci da yawa. Za ga waɗanda suke kwaikwayonsu sai ga mutum ya mutu, sawan a cikin mota ne ko akan hanya ne, amma saboda yanayin shiga shi da yanayin askin da yake kan shi, sai ana kokonto shin wannan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, shin wannan mai sallah ne ko ba mai sallah ba ne. To saboda haka wannan kuskure ne ya kasance kana kwaikwayon su har ma ya kasance kamanninka na musulunci su ɓata. Har azana ana kokonto shin kai musulmi ne ma ko ba musulmi ba ne. Saboda haka wajibi ne a gare mu ya kasance duk inda aka ganka a ga musulmi ne kai. Kai musulmi ne, shiga ka musulmi ce, al'adunka na musulmi ne, halayenka da ɗabi'unka na musulunci. Malam yake cewa a cikin wannan hadisi da ya gabata, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan cewa wannan al'umma za ta rabu har gida 73. Abin da ake nufi a nan al'ummar da suka imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda su ne ummatul ijaba. Malam yake cewa hadhihi 73 firqatun muslimun. Ga dukkanin waɗannan ƙungiyoyi guda 73 dukkanin su musulmi ne. Firqatun najiya wa hum alladhina ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam ashaba. Kuma ƙungiyar da ko kuma jama'ar da za su tsira a ranar gobe alkiyama su ne waɗanda suka kasance akan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake kan shi da kuma sahabbansa. Wa 72 firqatun mutawa'idatun bin nar inhirafihim an tariqil haqq. Malam yake cewa ragowa kuma ƙungiyoyi guda 72 dukkaninsu an musu alƙawari na wuta, saboda me? Sun riga sun kauce akan, sun riga sun kauce gaskiya, sun riga sun kauce wa tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa amruhum ila Allah in sha'a azabahum wa in sha'a afa anhum. Al'amarin su kuma yana hannun Allah madaukin sarki, idan ya so sai ya gafarta musu, in kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya so sai kuma ya azabtar da su gwargwadon zunubin su, gwargwadon laifuffukan su. Malam yake cewa wa amma ummatu da'wa, amma kuma ita al'umma wacce ake kiranta ake mata da'awa akan ta shiga addinin musulunci, malam yake cewa fahum kullu insin wa jinniyun min hini bi'thatihi sallallahu alaihi wasallam ila qiyam sa'a. Wannan al'umma su ne kuma dukkanin wani ɗan adam, dukkanin wani aljani, tun daga lokacin da aka aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar alkiyama, kuma dukkanin suna cin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yadkhulu fihim al-yahud wan nasara wa sa'ir midal al-kufr. Yahudu da nasara su ma za su shiga cikin al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran ƙungiyoyi na kuma na kafirci, bi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rantse da wanda ran Annabi Muhammadu yake hannun shi. La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun. Babu wani wanda zai ji ni, wanda zai ji labari na, wanda zai ji annabtata, bi ma'ana zai ji annabtan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga cikin wannan al'umma, sawa'un ba yahude ne shi ko ba nasare. Thumma yamutu wa lam yu'minu billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Sannan kuma ya mutu ba tare da yayi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, face ya kasance daga cikin ma'abota wuta, face ya kasance dan wuta. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Bi ma'ana tun daga lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin wani ba Yahude ko ba Nasare ko kuma ba ma guje wanda ya ji labarin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sannan bai imani da shi ba, to face ya kasance daga cikin ‘yan wuta a ranar gobe alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira, wanda wannan yana nuna maka wajibci akan cewa mu bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Idan kana so ka tsira a ranar gobe alƙiyama, ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine abin kwaikwayonka, shine abin koyinka, ya kasance alƙur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su ne madogararka. To da wannan ne za ka tsira, za ka kasance kana cikin wannan firƙa, kana cikin wannan firƙatun najiya, waɗanda za su tsira su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mana su, su ne waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Mu sani cewa dukkanin abin da ya kasance ba addini ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, to fa babu yadda za a yi wannan abu ya zama addini. Allah yake cewa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. A cikin aya da muka karanta dazu, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim wa man yuti'i Allah wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim. Lalle idan kana so ka tsira a ranar gobe alkiyama, dole ne ka bi sunnan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Kada ka dinga fifita wani malaminka ko wani naka wanda kake so kake ƙauna akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ɗauki wani abu na addini ya kasance ka samar da wani abu akan matsayin addini ne wanda kuma ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Lalle idan ka kasance haka, to kana daga cikin waɗanda suka bi son zuciyarsu, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin waɗannan hadisi. Kowanne abu za ka saki komai, ka saki kowace ɗariƙa, ka saki kowace hanya, kai sunanka musulmi, alƙibla ka shine alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine Allah ya aiko maka shi, kuma akan shi za a yi maka tambaya. Ba za a tambaye ka akan malam wane ba ko sayyadi wane ko kuma waliyi wane. A'a, za a tambaye ka ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kabarinka. A cikin tambayoyin a kabari za a tambaye ka me? Za a tambaye ka in ba manzon Allah ba? Ba za a tambaye ka. Saboda haka matuƙar dukkanin wani wanda zai san ce ka yi aikata wani abu kuma ya saba wa addini, to lalle wannan abin ka guje shi. Allah ba zai tambaye ka shi akan shi ba. Dan ka saba wa wani, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma Allah zai tambaye ka idan ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Shine ma'aiki, shine dan aikin Allah, shine wanda ya bayyana mana wannan addini. Yaya Allah subhanahu wataala yake so a bautata mishi? Menene bai bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba face Allah subhanahu wataala ya cika wannan addini, inda Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai bar wannan duniya ba har sai da ya bayyana ma dukkanin hanyar shirya domin mu bi ta.
Sannan kuma ya bayyana ma dukkanin hanyar ɓata domin mu guje mata. Haka kenan zaɓi ya rage gare mu. In ma ka bi hanyar shiriya ka tsira, in ma kuma ka bi hanyar ɓata ka halaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a kan hanya madaidaiciya. Shi yasa a koda yaushe bawa a cikin kowace raka a cikin sallar shi yake karanta suratul Fatiha, kake roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da ni, ka nuna mini, sannan kuma idan ka nuna mini ka bani ikon bin wannan hanya, sannan kuma ka tabbatar da daga-dagaina akan wannan tafi. Wannan ce idan ka ce ihdinas siratal mustaqim ma ma'ana ta kenan siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Saboda haka a koda yaushe mu dinga roƙon Allah subhanahu wataala sabati akan tafarki madaidaici, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa rabbana la tuzigh qulubana ko ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. A koda yaushe ba ya dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi akan hanya madaidaiciya, kada ya karkatar da shi, kada ya karkatar da zuciyar shi ta karkace ta bi hanyar Yahudu da Nasara sai ta halaka. Allah subhanahu wataala ya tsere mana imanin mu da inda muke. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigen mu akan tafarkin tsira, akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Za mu tsaya a nan sai kuma karatu na gaba insha Allah. Sai akwai mai tambaya? To abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ba mu ladan shi, abin da kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'an mu da al'ummar musulmi akan hanya madaidaiciya. Roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mutuncin mu, ya kare imanin mu a duk inda muke. Roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke, da kuma kaskantar da kafirci da kafirai a duk inda suke. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.